24 miladiya. Gabanin mu fara karatu akwai tambayoyi kamar haka. Mai tambaya ta farko ya ce, assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Ya ce, malam, ina hukuncin wanda suke ikirarin sanin gaibu? Wannan tambayarsa ta farko kenan. To duk wanda ya da'awar cewa ya san gaibu, ya yi da'awar daidaita kansa kenan da Allah. To kuma duk wanda ya yi da'awar daidaita kansa da Allah, wannan kafiri ne bisa ga ijma'in malamai. Gaibu, Qur'ani ya tabbatar da cewa ba wanda ya san gaibu sai Allah, kamar yadda hadisai ma da yawa sun tabbatar da haka. Ubangiji madaukakin sarki a ayat suratul an'am ya ce, wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa huwa. Mabuɗan gaibu a wajen Allah suke, ba wanda ya san su sai shi. A wata ayar ya ce, qul la ya'lamu man fis samawati wa man fil ardi al-ghaiba illa Allah wa ma yash'uruna ayyana yub'athun. Kace ba wanda ya sani a sama ko a ƙasa gaibu sai Allah, kuma mutane ba su san ba a wani lokaci za a tashe su. A ƙarshen suratul Luqman ya ce, inna Allaha indahu ilmu sa'a wa yunazzilu al-ghayth wa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri nafsun ma za taksibu gadan wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Waɗannan su ne mafatihul ghaibi guda biyar. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisin Bukhari da Muslim ya ce, mafatihul ghaibi khamsun la ya'lamuha illa Allah. Mabuɗan gaibi biyar ne, ba wanda ya san su sai Allah. Sai ya karanto wannan ayar da na karanto mana ta ƙarshen suratul Luqman, wa indahu mafatihul inna Allah indahu ilmus sa'a wa yunazzilul ghaitha, har zuwa ƙarshe. Idan takamar ka wani ilimi kake da shi ko kuma wata daraja kake da ita a musulunci, baka kai ya annabawa ba. Annabawa da kansu Allah ya ce ku gaya wa mutane ba ku san gaibu ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ayat suratul A'raf haka Allah ya ce ya gaya mana. Ubangiji subhanahu wataala ya ce, walau kuntu a'lamu al-ghaiba lastakthartu min al-khairi wa ma massani su. Kace da ka san gaibu, da ƙwazonka na aikin alheri ai ya fi haka. Domin in mutum ya san gaibu to ya san ranar da zai mutu. To kwa duk mutumin da ya san zai mutu, ana ɗigo ba zai mutu, in yayi sujada zai ɗago? Ba zai ɗago ba, saboda ya san ta ƙarshe ce. Kaga sai ya ƙara zage dantse wajen ayyukan alkhairi kenan. To haka annabi Nuhu ya ce da mutanensa, wala aqulu lakum indi khaza'inullahi wala a'lamul ghaiba wala aqulu lakum inni malak, a ayoyin suratu Hud. Yace wala aqulu lakum, bance da ku ba, indi khaza'inullahi, mukullan taskar Allah a hannuna suke, bance haka ba. Ballantana in azurta wanda nake so, in talauta wanda nake so, wannan aikin Allah ne, ni dai nawa wa'azi ne. Wala a'lamul ghaiba, kuma ban ce muku na san gaibu ba. Wala aqulu lakum inni malak, kuma ban ce da ku ni mala'ika ba ne ba. Sannan Allah madaukakin sarki ya kore wa kowa sanin gaibu, bayan ya sa annabawa su ce ba su sani ba, kuma ya ce ba zai yi ma a sani ba. Wa ma kana Allah li yutli'akum alal ghaib, ba zai yi Allah ya nuna muku gaibu ba. Idan aka nuna maka gaibu, aka kasan gobe za ka mutu, to tun kafin goben ta yi da sati ɗaya sai ka mutu. Domin duk mutumin da ya san gobe zai mutu, to duk niyyar da za ka yi masa ja wallahi ba zai iya cinta ba. Duk kayan da za ka ɗinka masa ba zai iya sa su ba, saboda hankalinsa ya riga ya tashi. Idan ya ɓarke da zawo, in za ka tara masa duk famasin duniya ya shanye, ba zai warke ba saboda fargaba. Idan ka da Allah ya ɓoye mana gaibu, gata ya mana. Saura minti 2 ka mutu baka sani ba. Kila an kawo maka farfesu, ka sha farfesu, amma baka san shan ƙarshe kai ba. Saura shekara ɗaya ka mutu, kana gina katafaren gida. Inda Allah ya sanar da kai za ka mutu saura shekara 2, 3, ba za ka canja kaya ba ma, ba za ka sai wani fili da za ka gina gida ba ma. To amma Allah ya ɓoye maka baka san wannan ba saboda ya taimaki wasu da kuɗinka. Saura shekara ɗaya ka mutu, ka je ka sai fili, kaga wasu za su samu aiki. Kai baka san za ka tafi ba, su kuma suna ta aiki don su samu kuɗi.
To da haka rayuwa take gudana, amma matuƙar Allah ya bayyana mana wasu abubuwa muka san su, to rayuwar duniya ta ƙare, zaman lafiyar mu ya ƙare. Za ka ga wani bai wuce saura wata 3 ya mutu ba, amma ya je ya auri sabuwar budurwa, saura wata 3 fa ya mutu. Wani za ka ji an ce ranar bikin ma ya mutu. Ashe kenan tuntuni ma da gawa ake ne ake arrangement ɗin aure ba a sani ba. Shi yasa Bahaushe a Hausa ya ce tsautsayin takaba, wai auren shi ɗaɗɗe, mutum ya kusa mutuwa ma ana shirin yi masa aure, aka tsautsayin takaba ne kawai ya kama matar. To wannan ta fuskar nassosi na shari'a kenan dangane da gaibu da kuma bayani na hankali. To ko Bahaushe a karin maganarsa ba ilimi ba komai a ciki, tsantsar fitira sai ce maka sanin gaibu sai Allah. Haka Bahaushe yake cewa sanin gaibu sai Allah. To amma waɗansu sun dage sun dage sai sun ce sun san gaibu, kuma ƙarya fa suke yi. Gaibu shine dukkanin abin da wani bai sani ba sai Allah, shine a taƙaice. Kamar yadda ne mana bayani a lokacin da muke fassara faɗin Allah, allazina yu'minuna bil ghaibi. Me gaibu? Malamai suka ce ilimi a duniya guda biyu ne, akwai ilimin da aka sani, akwai wanda ba a sani ba. Wanda aka sani ba gaibu ba ne, wanda ba a sani ba gaibu ne. To sannan gaibu ɗin iri-iri ne, kashe-kashe ne. Ilimin da aka sani sunansa shahada, ilimin da ba a sani ba sunansa gaibu. Shi yasa Allah yake wa kansa kirari da biyu, ya ce alimul ghaibi wash shahadatil kabiril muta'al. Alimul ghaibi wash shahada ta'ala Allahu amma yushrikun. Da haka Allah shine masanin fili, masanin ɓoye. To shi ilimin fili ko ilimin ɓoye kai, ilimin ɓoye iri-iri ne. Akwai wanda a wajena ɓoyayye ne, ni ban san shi ba, amma wani wanda ya fi ni ilimi shi ya sani. Kaga a wajena ne gaibu, amma a wajensa shi fa ba gaibu ba ne, shi shahada ce a wajensa. Akwai ilimin da a wajen waɗansu mutane gaibu ne, a wajen wasu kuma fa ba gaibu ba ne. Wannan shi ake kira da gaibu amma nisbi, bin nisbati ila ula'ik gaib wa bin nisbati ila ghairihim shahada. Yanzu mutanen da suke tare da mu yanzu a cikin wannan masallaci na Usman bin Affan a unguwar Wuse cikin Abuja, abin da ke faruwa yanzu presently mun san shi, ko ba haka ba? Shirin gudanar da tafsiri ake, ga Alaramma ya zauna, ga mai fassara ya zauna, ga shugabanni sun zauna, ga masu sauraro. Amma yanzu mutumin da yake masallacin Area 11 bai san abin da ke faruwa yanzu a nan ba. Shi a wajensa zaman mu a nan gaibu ne, kamar yadda mu ma a wajen mu abin da yake faruwa a can gaibu ne, ba mu sani ba. To amma shi Allah ya san na nan din, ya san na can. Ina fata an gane. Akwai abin da zai faru gobe, yanzu gaibu ne a wajen mu baki ɗayan mutum da ba mu kai goben ba. Shine Allah ya ce wa ma tadri nafsun ma za taksibu gadan, ba ran da ta san me zai faru gobe. Amma idan goben ta riga ta yi, abin ya faru, to yanzu ya tashi daga gaibu ya komo me? Shahada. Wannan shine kashe-kashen gaibu. Akwai gaibul mutlaq, sakakken gaibu wanda kowa ma bai san shi ba kuma ba wanda zai san shi, kamar sanin lokacin tashin alkiyama. Mala'ika Jibril ya zo ya tambayi manzo Allah a matsayinsa na shugaban mutane duka, ba wanda yake sama da shi. Shi kuma Jibril a matsayinsa na shugaban mala'iku duka, cikin mala'iku ba sama da shi, amma dukkaninsu suka yi karɓe ɗeniyar ilimi da tambaya. Jibril ya ce da manzon Allah, akhbirni an sa'a, gaya min yaushe ne tashin alkiyama. Sai annabi ya wakilci duk halittar Allah sai ce mal mas'ulu an hadi a'lamu min as-sa'il. Kai ne tambayar wanda kai ne shugaban mala'iku, kowa a ƙasa yake da kai cikin mala'iku, da ni da kake tambayar ni kuma ni ne shugaban duka, kowa a ƙasa yake da ni, duka ba mu sani ba. To yanzu idan mutum shi mutum ne ya maka da'awar ya san gaibi, yana nufin ya fi manzo Allah kenan? Idan mala'ika ne ya da'awar ya san gaibi, yana nufin ya fi Jibril kenan? Shugaban mala'iku ya ce bai san gaibu ba na ranar tashin alkiyama, a wace rana ce, a wace shekara ce, a wane wata ne? Manzo Allah ya ce da kai ne tambayar da ni da kake tambayar duk a nan ɗaya muke, ba wanda ya sani. Shi yasa Allah ya ce da annabi ka gaya musu maganar tashin alkiyama wannan sirri na ne, ba wanda ya sani kuma ba wanda zan sanar. Yas'aluka an-nasu anis sa'a qul innama ilmuha inda Allah wa ma yudrika la'alla as-sa'ata takunu qariba. Suna tambayar ka game da tashin alkiyama, ka ce sanin ta sai Allah, kuma ta yi gobe ce, ta yi jibi ce, ba zan dai faɗa ba.
Yas'alunaka anis sa'ati ayyana mursaha fima anta min dhikraha ila rabbika muntahaha innama anta munziru man yakhshaha. Yas'alunaka anis sa'ati qul innama ilmuha inda Allah. Yas'alunaka ka'annaka hafiyyun anha qul innama ilmuha inda rabbi la yujalliha liwaqtiha illa huwa thaqulat fis samawati wal ardi la ta'tikum illa baghta. To kaga sanin yaushe ne tashin alkiyama, wannan yana daga cikin gaibul mutlaq, sakakken gaibu, kowa ma bai san shi ba, Allah ne kadai ya sani. Sanin me ke cikin mahaifar mace a lokacin da namiji ya sadu da mace, farkon saduwa maniyin ya shiga cikin mahaifa, ba wanda ya isa ya ce maka me a cikin mahaifar, me za a halitta, namiji ne ko mace, me rai ne ko ba zai zo da rai ba, ba wanda ya san wannan sai Allah. Shine wa ya'lamu ma fil arham. Amma idan ciki ya fara tasawa ya kai wata 4, to a lokacin ne Allah ya bawa likitoci dama su ma ta hanyar na'ura sai su gani. Amma kafin haka duk duniya ba wanda ya sani. Wa yunazzilul ghais, Allah shi yake saukar da ruwan sama, ba wanda ya san ina ruwan sama zai sauka, ba wanda ya san lokacin da ruwan sama zai sauka, sai dai kwatancan shaci faɗi, kuma ba wanda ya san adadin ruwan da zai sauka. Amma shi Allah yana da cikakkiyar data, a waje kaza in an yi hadari za a yi ruwa, ga adadin ruwan da zai sauka, ga wanda ƙasa za ta sha, ga wanda mutane za su tara su yi amfani, ga wanda zai bi kwatami, ga wanda tsirrai za su sha, duk Allah yana da wannan. Shine wa yunazzilul ghais wa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri nafsun ma za taksibu gadan wa ma tadri nafsun bi ayi ardin tamut. Ba wanda ya san inda zai mutu, ba wanda ya san inda zai mutu. Malamai suka ce wani abun mamaki, sau da dama mutane sukan yi tsammanin za su mutu ne a inda suka rayu, to amma kuma ba haka ba ne ba. Za a iya haifarka a gari baka taɓa barin garin ba, a nan kai karatu, a nan ka nemi kuɗinka, a nan kai kuɗi, a nan ka gina gida, a nan ka haifi 'ya'ya, amma ta yi ba a nan za ka mutu ba. Wani sai ya rage bai fi sati ɗaya zai mutu ba, sai kaga ya yi tafiya, ajali ya kira shi can inda ya tafi a can ne zai mutu. Wannan yana faruwa. Ɗazu-ɗazu wani bawan Allah yake ba mu labari bayan an yi sallar juma'a nan, kakarsa a Kano take, kawai sai aka kawo ta Abuja, ta ci gaba da rayuwarta a Abuja, ta ce ita ba za ta sake komawa Kano ba, shikenan bai bai. Saura bai fi sati ɗaya ta mutu ba, ta tada balli ta ce ita Kano za ta koma, ashe ƙasar ce ta kira ta. A zamanin Annabi Sulaiman, Allah ya tura mala'ikan mutuwa ya ce ka je ka ɗauki wani a fadar Sulaiman, ka je ka ɗauki rayuwarsa, amma kuma ba a fadar za ka ɗauki rayuwarsa ba, shi dai yana cikin 'yan fada, yana cikin elders, amma za ka ɗauki ransa ne a bangon duniya na yamma. To mala'ikan mutuwa shi dai kawai an turo shi ya aiki, amma bai sanya abin zai faru ba. Da ya zo suka gaisa da Annabi Sulaiman, sai ya ga ga mutumin da aka ce zai ɗauki ransa a bangon duniya, kuma gashi yanzu a gaban Sulaiman. Ya ƙura wa mutumin ido, ya ƙura masa ido, ya ƙura masa ido, abin sai ya ba shi mamaki. To ashe kafin mala'ikan mutuwa ya zo, shi mutumin ya roƙi Annabi Sulaiman wata alfarma, ya ce ranka ya daɗe, ni wannan yawon da ake na duniya akan iska ba a taɓa kai ni ko ina ba, ina son kai min izini wani ifritin aljani ya ɗauke ni ya kai ni bangon duniya na yamma. Ashe mutuwarsa zai ji. To shine mala'ikan mutuwa yayi ta kallonsa, yayi ta kallonsa, yayi ta mamaki. To shine sai ya tsargu, ya ga ana ta kallonsa, ana ta kallonsa. To a ƙarshe dai Annabi Sulaiman yana so ya magana da mala'ikan mutuwa, ya zo ne a sifar mutum. Sai ya ce to kai wani, tunda mun gama a tafi aje a kai ka. Aka ɗauke shi aka tafi da shi. To shine sai mala'ikan mutuwa yake magana da Annabi Sulaiman, ya ce abin mamaki, wannan mutumin fa Allah ya turo nan ɗauki rayuwarsa, kuma cayi a bangon duniya ne yamma zan ɗauke shi, kuma gashi na gan shi a gaban ka. Sai ce a Allah ne iko. Ya ce yanzu nan ya roki alfarma in sa iska ta ɗauke shi ta kai shi can, kuma kallon da kake ta masa ne ma ya tsargu, shi yasa ne sauri na sallame shi. Ya ce to ai shikenan za mu haɗu a can, shikenan an yi sallama. Wa ma tadri nafsun bi ayi ardin tamut. Da haka sau da dama kana tsammanin a garin ku da aka haife ka anan zaka mutu, a garin ku da ka nemi kuɗi ka gina gida kai ƴaƴa anan zaka mutu, ba dole bane. Ta dan Fulani, ba Fulatani ne kaddara ta ci gida ko? Wai ba Fulatani ne bai taɓa zuwa aikin hajji ba. Ran nan dai ya daure, ya daure, ya dage, Ya sai da 'yan shanunsa ya biya kuɗi ya tafi aikin hajji. Ashe shi ma ajali ne ya kira shi, yana zuwa can ko sai ya mutu. To shine bayan an dawo gida ɗansa aka zo yi masa gaisuwa, ashe kuma babba yaro sai ce to babba shi ya jawo kansa, shi Allah baka je wajensa ba ma bari a ce ka kai kanka. Kadda bare bari su mana dariya. To yanzu dan Allah wanda ya san gaibu, ya san a gari kaza zai mutu, zai je garin? Wallahi ba zai je ba. In dai mutum ya san a gari kaza zai mutu, a nan ne ajalinsa yake, to wallahi sai dai a kai shi sala sala, amma dan a tasa ƙiyarsa a kai shi ba zai je ba. To amma sai ka ga inda Allah ya kaddara za ka mutu, kai za ka kai kanka da ƙafarka. Shine munafukai suke cewa da sahabbai bayan an je yaƙin Uhud an karkashe da yawa, allazina qalu li ikhwanihim wa qa'adu law ata'una ma qutilu. Suka ce su suka jawo kansu, da muka ce kar su bi Muhammad yaki, da sun zauna da ba a kashe su ba. Sai Allah ya ce qul law kuntum fi buyutikum labaraza allazina kutiba alaihimul qatlu ila madajihim وليبتلي الله ما في صدوركم وليمحص ما في قلوبكم والله عليم بذات الصدور. Ubangiji ya ce ka rabu da wannan maganar banza ce, ko a ɗakin ka kake nace a waje kaza za ka mutu sai ka kai kanka. Aina ma takunu ya'ti bikum Allahu jami'an, aina ma takunu yudrikkumul maut, qul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Da ka ba a gujewa mutuwa. Tambayarsa ta biyu ce menene matsayin ƙur'aniyun a musulunci? To haka ake ce musu ƙur'aniyun nisbatun ilal qur'an, amma malamai ba sa yarda da wannan. Sheikh Abdul Aziz bin Baz an tambaye shi a cikin fatawarsa menene matsayin ƙur'aniyun. In an ce ƙur'aniyun, wai waɗanda suke cewa su kawai da ƙur'ani suka yadda, ba su yadda da sunna ba, ba su yadda da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Sai ce bai kamata ku rinka ce musu ƙur'aniyun ba, bal kazzabun, maƙaryata za ku ce musu. Domin inda gaske sun yadda da ƙur'ani za su yadda da sunna, saboda shi ƙur'ani shi ya tabbatar da sunna, shi ya ce wa ma atakumur rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Duk abin da annabi ya zo muku da shi ku karɓa. To sai annabi ya zo da wani abu sai suka ki karɓa, sun bi ƙur'ani kenan? Kaga ba su ba. Kuma ƙur'anin nan ba shi kaɗai aka ba annabi ba. Ƙur'ani ya tabbatar da cewa bayan shi an saukarwa da annabi wani abu. Wa anzalallahu alayka alkitaba wal hikmata. Allah ya saukar da alkitab, ya saukar da alhikima. Kuma alhikima ita ce hadisi, ita ce sunna. Domin idan ka ce hikima ita ce qur'ani, qur'ani shine hikima, to kayi gwarancin zance. Domin in abu guda ɗaya ne a larabci ba a raba tsakaninsa da wanda yake tare da shi da wawul adafi. Bari mu buga mana misali. Akwai abubuwan da mu a Hausa ga wanda bai je makaranta ba yana ɗaukar su cewa biyu ne, alhalin ɗaya ne. Kamar me? Kamar raqibu atid. Ko sai a ce maka akwai mala'ika raqibu da mala'ika atidu. A'a, raqibu atid suna ɗaya ne. Domin da biyu ne za a sa wawul adafi a tsakiya a yanka. Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atidun, sai a ce raqibun wa atidun. Amma sai aka ce raqibun atidun, da haka suna ne tagwai, kamar Zainabu Abu ne. Ba wuce ce mai tagwayen suna. Zainab ita ce Abu, Abu ita ce Zainabu. To haka raqibu shine atidu, atidu shine raqibu, ba a raba tsakaninsu ba. Amma idan biyu ne a larabci to sai a sa wawan a tsaga tsakiya, kamar yadda Allah ya ce alkitab kuma ya ce wal hikma. Da a ce alkitabu shine hikimatu, to sai a ce wa anzalallahu alayka alkitaba alhikmata, ba wal hikmata ba. Amma wawu adafi ne, larabawa suka ce al-aqfu yufidul mughayara, duk inda aka yi adafi ya nuna wancan daban wannan daban. An gane ko? To da haka Qur'ani ya tabbatar da cewa bayan shi Qur'anin akwai wani abu kuma sunansa hikima, wanda hikimar ita ce sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ayyukansa, maganganunsa da kuma umarninsa da hane-hanensa wajen fassara Qur'ani. Domin shi Allah ya ce wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nas, mun saukar maka da Qur'ani dan kai wa mutane bayani. To sai ka ce ga Qur'ani, shi kuma bayanin yana ina? Ma'ana annabi bai yi bayanin ba kenan. Kuma abin mamaki wanda yake ce maka shi Qur'ani kaɗai yadda shi gashi yana bayanin Qur'ani, amma shi annabin da Qur'anin ya ce zai yi bayani shi yayi musu nasa bayani. Yanzu ya ce ka bar na annabi shi ka kama nasa. Kaga wannan sakarci ne.
Kuma wai shi annabin nan kurma ne? Gaya mana maganar annabi, babu ita, ba a taɓa ji ba. Da me annabi ya magana? Bai taɓa cewa ko wani zo ba, bai taɓa cewa wani tafi ba, to ina zo ina tafinsa, babu ita. Wanda hankali ba zai yadda da wannan ba. Kuma akwai abubuwa da yawa wanda su masu da'awar cewa su Qur'ani suka yadda da shi suna ƙaryata kansu da kansu ne. Misali, akwai wani malamin mu a ƙasar Sudan da wani mai irin wannan ra'ayin ya ce yana so su yi muƙabala, ya zo yana tada jijiyar wuya. To shi malamin sai ya dafa shi da ruwan sanyi. Kafin a zo muƙabala sai ya sa a yi musu farfesun kifi. Aka yi farfesun kifi. Da ya zo muƙabala gidan malam, kan a fara muƙabala sai malam ya ce mu fara cin abinci mana. Sai ya ce to ba komai, ya naɗe hannunsa ya sha farfesun kifi. Sai da aka gama ci, malam ya banza da shi ya hausa kace. Sai ce ala gafata malam, ni da na zo mu yi muƙabala kuma ka banni. Ya ce wata muƙabala zani, ka gama cin kifi. Ya aka yi ka ci kifi ba a yanka ba? Mushe kenan ka ci. Domin Qur'ani ya ce sai an yanka za a ci kifi, kuma ba a yanka shi. To ta ina ka samu a ci kifi ba a yanka ba? Ta ina ka samu a ci kifi ba a yanka ba? Ta ina ka samu a ci fara? Babu cin fara a Qur'ani, babu cin kifi ba a yanka ba a Qur'ani. Hanta jini ce, Bahaushe ma ce ba a raba hanta da jini. Qur'ani kuma cewa duk jini haramun ne. Me yasa kake cin hanta? Saifa jini ce, me yasa kake cin jini? Ubangiji ya ce hurrimat alaikumul maitatu waddam, an haramta muku mushe, an haramta muku jini. Mushe a nan kowanne in dai da Qur'ani ne. To amma sunna ita ta zo ta fitar da mushen kifi ban da shi, ta fitar da mushen fara ban da ita, ta fitar da jini na hanta, ta fitar da jini na saifa. A hadisin Abdullahi dan Umar, hadisin Imam Ahmad, ya ce uhillat lana maitatani waddamani. Manzo Allah ya ce an halatta mana jini biyu, an halatta mana mushe biyu. Kaga sunna ce za ta yi maka wannan aikin. To da ire-iren waɗannan abubuwa wanda za ka ga dole in ba ta hanyar sunna ba, ba za ka taɓa samun su ba. Da haka malamai sun yi ijma'i akan duk wanda ya yi musun sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam kafiri ne. Kuma ba wai ijma'in malaman ba ne kadai, a'a, nassin Qur'ani ya tabbatar da haka. Domin Ubangiji ya ce innal ladhina yakfuruna billahi wa rusulihi wa yuriduna an yufarriqu bainallahi wa rusulihi wa yaquluna nu'minu bi ba'din wa nakfuru bi ba'din wa yuriduna an yattakhidhu baina dhalika sabilan ulaika humul kafiruna haqqan wa a'tadna lil kafirina azaban muhina. Allah ya ce innal ladhina yakfuruna billahi wa rusulihi, waɗanda suke kafircewa Allah suke kafircewa manzannin Allah, wa yuriduna an yufarriqu bainallahi wa rusulihi, suna son su rarrabe tsakanin Allah da manzanninsa, su ce na Allah suka yadda, na manzannin ba su yadda ba. Wa yuriduna an yattakhidhu baina zalika sabilan, suna so su kawo wani model na addini, shi ba littafin Allah tsantsa ba, shi ba sunna ba, tsaka-tsaki. Domin in ka riƙi littafin Allah gaba ɗaya zaka haɗa da sunna, in ka riƙi sunna gaba ɗaya zaka yi riƙo da littafin Allah, domin abubuwa ne guda biyu ba sa rabuwa. To amma su suna so su zama a tsaka-tsaki. Sai Allah ya ce wa yaquluna nu'minu bi ba'dhin wa nakfuru bi ba'dhin wa yuriduna an yattakhidhu bayna dhalika ulaika humul kafiruna haqqan. Waɗannan kafirai ne ko shakka babu. Abin da yake faruwa shine wani idan ka ce wa mutum ya yadda da Qur'ani amma bai yadda da hadisi ba kafiri ne, shi abin zai masa nauyi. Ya za a yi mutumin da ya yadda da Qur'ani ka ce masa kafiri? To ai shi imani ka'idoji ne da shi, dokoki ne, ba a raba kafa. Rukunnan musulunci nawa ne? Biyar. Sai wani ya yadda da huɗu, ya zama musulmi? Sai ya yadda da uku, ya ce biyu ne bai yadda da su ba, ya zama musulmi? To ka'idar Allah kenan, shi musulunci ko kai duka ne ko ka bari duka, amma ba a raba kafa, ba ka ɗiban wani ka ce na bar wani, ba a yi. Udkhulu fi silmi kafa, sai an shiga duka. To da haka Ubangiji subhanahu wataala ya ce waɗannan su ne kafirai tsantsa, kuma mun tanadar wa kafirai ire-iren waɗannan azaba ta wulaƙanci. Al-Imam Ibn Hibban, Ibn Majah kai, a cikin littafinsa na Sunan Ibn Majah yayi babi, ya ce babu ta'azimi hadisi Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam wa taghlid ala man aradahu. Babin da yake bayani akan girmama hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma kausasa harshe wanda shi annabin yayi akan wanda ya fito na fito da hadisansa. Sai ya kawo hadisi da sanadi: haddasana Abu Bakrin, haddasana Ibn Abi Shayba, haddasana Zaid ibn al-Hubab, har izuwa kan al-Miqdam ibn Ma'adi Karib al-Kindi, Allah ya kara masa yadda, ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama qala, haqiqa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce yushikur rajulu, ya kusata za a yi a nan gaba, Ka tadda mutum muttaki'an ala arikatihi, ya kishingida akan karagarsa, yuhaddathu bi hadithin min hadisi, ana gaya masa wani hadisi daga cikin hadisai na, fa yaqulu, sai shi kuma ya kada baki ya ce bainana wa bainakum kitabullahi, mu tsakaninmu da ku sai dai littafin Allah, ma'ana mu da Qur'ani muka yadda. Ma wajadnahu fihi min halalin istahlalna, duk abin da muka samu a Qur'ani na halal da shi muka yadda kadai. Wa ma wajadna fihi min haramin harramna, abin da muka samu a Qur'ani na haram da shi kadai muka yadda. Ala, sai manzo Allah ya ce to ku saurara ku ji, wa inna ma harrama rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama mislu ma harrama Allah, duk abin da manzon Allah ya haramta a hadisi daidai yake da wanda Allah ya haramta a Qur'ani, daidai yake da abin da Allah ya haramta a Qur'ani. To da kaga wannan yake nuna maka cewa Qur'ani da hadisi abu guda ne, kuma Qur'ani hadisi bayani ne na Alƙur'ani. Ba yadda za a yi ka fahimci Qur'ani babu hadisi, ba zai taɓa yiwa ba. Allah ya sa mu dace. Ya tambaya ta gaba a gurguje ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ce Allah ya ƙara malam lafiya, amin. Ya ce malam, unguwar da nake babu masallaci kusa, a hanyar fita unguwar kuma akwai karnuka masu cutarwa, malam yaya zan yi? Sai kai ƙoƙarin samun abokin zama a unguwar musulmi, sai ku rinka haɗuwa kuna yin sallah tare da juna. Musulunci bai yadda ba kai abin da zai cutar da kai, amma kuma Allah Maɗaukakin sarki a duk inda ka samu kanka akwai hukuncin da ya hukunta wanda ya dace da kai. Idan kana da mata, ku rinka yin sallar jam'i ta lokacin da ba za ka iya fitowa ba saboda kare zai iya cutar da kai da ita. Sannan shin karen ma ba za a iya tsare muku shi ba? In akwai musulmi ire-iren ka, me yasa ba za ku haɗa kai ba ku koka in ma karnukan na tsaro ne a rinka ɗaure muku su a lokutan ibada don ku rinka fita? Domin in dai za ka iya fita ka je aiki, za ka iya fita ka je bukatunka na duniya a lokacin karen baya hana ka, to me yasa lokacin da za ka je ibada ne kuma tsoron kare yake zuwan maka? Ya kamata ka tambayi kanka wannan. Idan kuma ya zama cewa duk mutanen wajen ba musulmi ba ne ba, kai kaɗai ne musulmi, kuma a gari a ƙasa irin Najeriya, to zaman ka a wannan wajen ma laifi ne, bai kamata ba. Domin musulmin da yake zaune a wajen da bai da yancin addini, to in ya mutu Allah maɗaukin sarki yana zarginsa da wannan zaman da yake. Kamar mutanen da aka yi hijira ne aka bar Makka aka koma Madina, amma wasu suka ƙi yin hijira, sai Allah ya zarge su. Innal ladhina tawaffahumul mala'ikatu zalimi anfusihim qalu fima kuntum qalu kunna mustada'afina fil ardi qalu alam takun ardullahi wasi'atan fatuhajiru fiha wa ulaika ma'awahum jahannam wa sa'at masira illa al mustada'afina min ar-rijali wan nisa'i wal wildani alladhina la yastati'una hilatan wa la yahtaduna sabila fa ulaika asallahu an ya'fu anhum wa kana Allahu afuwan ghafura. Da haka in dai kana da lafiyar da har za ka iya kama gida a irin wannan waje da wadata, to me yasa ba za ka kama ba a inda kake da yancin addini, a inda kake da damar kai sallah babu tsangwama, a inda akwai ƴan uwanka musulmi? To dai wannan shine, Allah ya sa mu dace. Mai wannan tambaya ya ce assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Ya ce malam, game da bayan liman ya gama karanta Fatiha, shin meye laifin wanda bai ce amin din ba? Laifinsa shine bai yi sallah cikakkiya yadda annabi ya koyar ba, domin faɗar amin ɗin yana daga cikin yadda annabi ya koyar da sallah. Annabi duk sallarsa idan ya ce wala dallin zai ce amin, mamansa ma za su ce amin, kuma ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallar yadda kuka ga ina sallah. To wannan shine laifinsa. Ta ku ai ba ƙaramin laifi ba ne ba ko? Na biyu ya ce abokan aiki na musulmi ne amma ba 'yan Najeriya ba ne, kuma a sallah su ba sa cewa amin bayan Fatiha dukkansu, liman da mamu, amma mu 'yan Najeriya muna cewa amin. To kaga wannan maganar da ka yi ta akwai wani nau'i wanda kamar me zan ce ne, ai faɗar amin ba ta 'yan Najeriya ba ce. Dan me ka ƙayyade da cewa mu 'yan Najeriya? Ka taɓa zuwa Nijar kaga ba a yi? Ka je Saudi Arabia kaga can ba a cewa amin? Kawai ka ce su ba sa yi, sai in gaya maka su waye. 'Yan Shi'a ne, su ba sa amin. Su duk abin da sunna ta ce a yi su ba sa yi, duk.
Duk inda suka je addinin su su bambanta da na sauran musulmi, shine magana. Ba kuma nassi ba ne, ra'ayi ne. Wani daga cikin malaman Shi'a ɗalibinsa ya tambaye shi, idan na je garin da ba malamin Shi'a kuma ina son in yi addini, yaya zan yi addini? Yace duk abin da kaga sauran mutane suna yi ka saba musu, shine addinin. Shine fa. Da aka cewa wai mu 'yan Najeriya ba ma yi, kila in maka uzuri, kila baka taɓa barin Najeriya ba, shi yasa kake ɗauka cewa iya amin ɗin ta 'yan Najeriya ce, amma ba ta 'yan Najeriya ba ce ba, ta musulunci ce, ta yadda annabi ya koyar da sallah ce. Sai ce me ya hukuncin sallolin da muka yi muka bi su? To a ka'ida ta musulunci faɗar amin yana daga cikin yadda manzo Allah ya koyar da sallah, amma barinsa bai kai a ɓata sallah dan shi ba. Yanzu mutumin da bai faɗi amin ba a sallarsa, ba za ka ce sallarsa ta ɓaci ba, amma dai tabbas ladan sallarsa yana raguwa. Sallarsa ba za ta zamo cikakkiyar sallah ta irin wanda ya ce amin ba, domin shi bai ce ba. Ina fata an gane. Kuma sallar da ka bi su, in dai sun iya sallar, in dai aƙidar su ta Shi'a ba ta kai matakin kafirci ba, domin hawa hawa ne. Duk ɗan shi'an da ya yi musun cikar ƙur'ani kafiri ne, ba za a bi shi sallah ba, domin ba musulmi ba ne ba ma tukuna asali, domin ya ce ƙur'ani bai cika ba. Kuma 'yan shi'a akwai masu wannan aƙidar, asalin aƙidar akwai ta a shi'a, amma wasu daga cikin 'yan shi'a jahilansu da ba karatu suka yi ba, tsintar aƙidar suka yi a titi, wasu ba su ma san akwai wannan aƙidar ba, amma akwai ta da rubuce-rubuce da komai a cikin littattafansu, a cikin addininsu. Akwai Addusi a Tabarsi, ɗaya daga cikin manya-manyan malaman shi'a ne, yayi littafi sunansa Faslul Khitab fi Isbati Taharifi Kitabi Rabbil Arbab. Yanke magana, ma'ana magana ta ƙarshe dan tabbatar da cewa ƙur'ani bai cika ba, kuma ya kawo ruwayoyin magabatansa na limaman shi'a. To duk ɗan shi'an da ya yarda da cewa ƙur'ani bai cika ba kafiri ne, ko yana amin a sallah ko baya amin a sallah, inda yana da wannan aƙidar bin sallah haramun ne. An gane ko? Kamar ƴan wahadatul wujudi ne cikin ƴan Tijjaniya, duk wanda ya yarda da cewa akwai wani mataki da mutum zai kai ya zama Allah, kowa Allah ne, halal haram ne, a haram ta zama halal, a sha giya ba laifi ba ne, to wannan kafiri ne. Ko yana la ilaha illallah ko ya rataye carbi a wuya, haramun ne ka bi shi sallah, dan arne ne. Yau kusan darasin da za mu tashi akai kenan, wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin. Sau da dama abin da ake rudan mu da shi, ai yana cewa la ilaha illallah, faɗan la ilaha illallah faɗaya ne daga cikin rukunai biyar na musulunci, akwai wasu fa banda ita. Sai ka ce kawai wani yana cewa la ilaha illallah, Fir'auna da la ilaha illallah fa ya cika. Qur'ani ne tabbatar da haka. Hatta idza adrakahu al-gharq qala amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu isra'il wa ana minal muslimin. Da kalmar shahada Fir'auna ya cika. Amma yanzu zaka ce Fir'auna musulmi ne? To ashe kenan la ilaha illallah ba ita kadai ce musulunci ba. Da ya kamata mu hattara, mu karanci addinin mu, mu daina tsintarsa akan titi. Ai suna kafirta mai la ilaha illallah, Allah ma ya kafirta Fir'auna. Da haka ya kamata mu gane addini abu ne wanda yake da ka'idoji da dokoki, yana da nawaqid, yana da shurut, yana da arkan. Amma dai duk da haka, kamar yadda na faɗa, idan mutum aƙidarsa ko yana aikata wani laifi amma laifin bai kai ya fita daga musulunci ba, kuma ya iya sallah, sai ka bi shi sallah, to sallar ka tayi, ba za a ce sallar ka ba ta yi ba. Amma matuƙar ko da musulmi ne mai kyakkyawa aƙida amma bai iya sallar ba, to ba za ka bi shi sallah ba, saboda bai iya ba. Domin wani sahabi, kaga dai ƙarshen kyan aƙida a ce mutum sahabi ne, sahabi ne Khallad ibn Rafi, ya shigo masallaci, annabi yana zaune, sau uku ya sallah, annabi ya ce je ka sake, baka yi ba. Da kai da mai yin irin wannan sallar duk ba ka sallah. Irji fa salli fa innaka lam tusalli, je ka sake sallah, ba ka sallah. Sai da yayi sau uku sannan ya dawo ya saranda, ya ce wallazi ba'asaka bil haqqi la uhsinu ghayraha fa'allimni. Na rantsi da wanda ya aiko ka da gaskiya ban iya wacce tafi wannan ba, koya mun. Sai annabi ya koya masa sallah. Ashe ko kana da kyakkyawar aqida sai ka iya sallah, in baka iya ba ba za a bi ka ba, taka ma ba ta yi ballantana ta wani. To sannan kuma akwai bokaye wanda suke limantar mutane a ƙasar Hausa, a arewa, arewa sosai muna fama da wannan matsalar. Sai ka ga mutum boka ne, saboda shi boka baya zuwa ko ina, daman shi sana'arsa ta bokanci, sai duk magidanta sun tafi sana'a, sai mata suna zuwa yana keɓewa da su.
To mu saboda tsabar sakaci sai a gina katon masallaci, sai a ce to tunda wani shi baya zuwa ko ina, kawai ku naɗa shi liman. Sharaɗin limancin baya zuwa ko ina. To fa arne ne baya sallah, boka arne ne. To amma sai kaga da yawan limamai a wasu masallatan a arewa sosai bokaye ne ma. To kaga ya za a ce wannan suna jan mutane sallah, ba sa sallah, sallah su ma ba ta yi. Manzo Allah ya ce wanda ya je wajen boka ma zuwan kawai sai kai kwana 40 kana sallah Allah bai karɓa ba. A zuwan ka iya sallar, kana da kyakkyawar aƙidar, amma ka je wajen boka kwana 40 za ka yi kana sallah Allah bai karɓa ba. In kwa da ka je ya ce maka yi kaza ka yadda, to ka bar musulunci, sai ka sake kalmar shahada. Duk waɗannan abubuwan su ne addinin musulunci, amma da yawan mu ba mu san su ba. Ko kuma muna so mu wani digital islam, musulunci ɗan zamani, wanda musulunci in baka yi shi yadda Allah da ma'aiki suka ce a yi shi ba, wallahi baka yi musulunci ba. Allah ya sa mu dace. Ya takarda ta ƙarshe ya ce salamu alaikum, Allah ya gafarta malam. Wa alaikum salam. Ya ce menene hukuncin mutumin da aka ba su zakka su raba wa al'umma sai suka raba a junansu? Shin menene hukuncinsu a gurin Ubangiji? Daga 'yan Black Market, Banex Plaza, Wuse 2, Abuja. To ka'idar Allah da za a bi ta za a zauna lafiya. Shi yasa Allah da ya ce a raba zakka sai ya ce da masu aikin rabar zakka su ma a ba su. Idan yau mutum shi ya fi kowa kuɗi a Najeriya, amma ma'aikaci ne na gidan zakka, za a ba shi kuɗi a ce ya raba wa mutane, to dole ka tsakuran masa nasa. Amma in baka tsakuran masa nasa ba, to zai tsakura da kansa, kuma baka da hujjar ka hana shi. Shi yasa cikin wanda ake ba zakka akwai amilina alaiha, inna masadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal amilina alaiha wal mu'allafati qulubuhum wa fi riqabi wal gharimina wa fi sabilillahi wa ibn sabili. Takwas ɗin nan na ukun su ma shine amilina alaiha, masu aikin zakka. Su masu aikin raba zakka ba talakawa ba ne. Kawai abin da yasa shari'a ta ce a ba su saboda kuɗin za su gifta ta hannunsu. Duk mutumin da kuɗi za su gifta ta hannunsa baka bashi nasa ba, to in ya datse kai ka jawo. To abin tambaya shine a nan, da aka ba su saraba an ba su nasu? Saboda su amilina alaiha ne. Kawai ka ce da mutum ungo kai masa naira 1,000, shi kuma ba ko sisi ɗaya aljihunsa, shi a 1,000 nan ba tasa. Sai dole shi ɗan zai samu damar ya ce yanzu kai wawan ina ne zaka je ka kai 1,000 kai ba ko sisin ka a ciki, kawai kai masa 800 kai ma ka riƙe 200. Yanzu nan shedan zai fara masa fatawa, to ai kai ma zaka motsa jiki, ai kai ma sai ka hau mota, ai kai ma sai da ka sa kati ka kirawo wanda zai zo ya karɓa, to duk wannan wahala fa yanzu shedan zai fara bashi fatawa. Shi yasa maganin kar a yi kar a soma. Duk mutumin da ka san zaka ba wa kuɗi ka ce ya raba zakka, to ce masa kaza naka ne, to ka gama da shi. A nan ne idan bai raba yadda ka ce ba to yayi zalunci, saboda an fitar da shi. Amma baka ce kaza nasa ba ne, kawai ka aike shi da kuɗi sai ya ɗebi wasu, to baka da bakin kai masa magana. Ina fata an gane. Allah ya sa mu dace. A darasinmu na jiya mun tike da ƙarshen aya ta 7, Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawa wa lahum azabun azim. Kuma wannan shine darasinmu in ban manta ba na 5 kenan ko? Kuma shine darasi na 3 a cikin surar. Da haka za mu sake maimaita ita wannan aya kamar yadda na faɗa a jiya saboda mu karkare bayani akan ta ba, sai kuma mu ɗora. Me Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم.
Wannan aya ciko ne na bayanin ayar da ta gabata, ayoyi guda biyu da Allah yake bayani akan kafirai. Innal ladina kafaru sawa'un alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Kafirai wanda Allah ya riga ya kaddara musu za su mutu akan kafirci, wa'azi baya canja su. Kamar yadda na gaya mana, Allah yana gaya wa annabawa haka ne dan ya rarrashe su, domin kada kai ta yin wa'azi ka ga ba a karɓa ba, damuwa ta yi maka yawa. To akwai wanda duk yadda za ka kai wa'azi ba za ka iya canja shi ba. Abinda Bahaushe ke cewa mai rabon shan duka bari ba ta magani. Kuma duk wanda Allah ya fige masa kaza kaddara to su iya yanka masa kaza kaddara to sai ya fige ta. To Allah kar ka sa mu cikin su.
To kamar mun tambayi Ubangiji, me yasa ne irin waɗannan kafiran wa'azi baya canja su? Sai Allah ya faɗi dalili, yace khatamallahu ala qulubihim, saboda Allah ya riga ya ɗaura zuciyarsu ne, wa ala sam'ihim, kuma ya ɗaura kunnuwansu ne, wa ala absarihim gishawa, idan dinansu kuma ya sanya wani murfi ya rufe. Cewa ya rufe zukatansu ma'ana ba sa fahimta, fahimta mai amfani. Cewa ya rufe kunnuwansu ba sa ji, ji mai amfani. Za su ji amma jin ba zai musu amfani ba. To shi ko ji idan ya zama ba da amfani, da shi da rashin sa duk ɗaya. Shi yasa Allah wani lokaci sai ya ce ma ba sa ji. Lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha. To da ire-iren wannan. A wata ayar Ubangiji madaukakin sarki ce a fara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu wa adallahu Allahu ala ilm wa katama ala sam'ihi wa qalbi wa ja'ala ala basarihi ghishawa. Baka ganin wanda ya riki zuciyarsa ita ce ubangijinsa, sai abin da ta shirya masa yake yi. Duk abin da zuciyarsa ta ce masa yayi shi zai yi, in ta ce ya bari shi zai bari. Duk ayar da za ta ce bari in zuciya ta ce yayi shi sai yayi. Duk ayar da za ta ce kar ka yi a yi in zuciya ta ce ba za a yi ba, ba za a yi ba. To wannan yana daga cikin laifukan da ke jawo Allah ya bawa haka. Da haka Ubangiji ya ce fa katama ala qalbihi wa sam'ihi, sai Allah ya rufe kunnensa ya kuma rufe zuciyarsa, wa ja'ala ala basarihi gishawa, idansa kuma ya sa murfi ya kare masa shi. Imamu Qatada Ibnu Di'ama as-Sadusi ya ce wannan ayar abin da take nufi istahwaza alaihim shaytan, shaytan yayi galaba akan irin waɗannan mutane, id ata'uhu, ta yadda suke masa da'a, fa katama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim gishawa, wanda wannan shi ya jawo Allah ya rufe zukatansu, ya rufe kunnuwansu kuma ya rufe idandunansu. Qala Mujahid, Mujahid ibn Jabr ya ce katama Allahu ala qulubihim, qala ay at-taba, abin nufi da katama Allahu ala qulubihim ay taba Allahu ala qulubihim. Da katama da ɗaba'a duk ma'anarsu ɗaya ne a larabci. Shi yasa a wata ayar sai Allah ya ce ɗaba'a, a wata kuma sai ya ce katama. A wata ayar Allah ya ce bal ɗaba'a Allahu alaiha bi kufrihim fala yu'minuna illa qalila. Da haka Imamu Mujahid ya ce da ɗaba'a da katama duk ma'anarsu ɗaya ne. Ai sabatat az-zunubu alal qalbi, zunubai sun riga sun yi katutu akan zuciya, fa haffat bihi, ta kewa sun kewaye da zuciyar, min kulli nawayihi, ta kowace nahiya. قال ابن جريج، ابن جريج ya ce al-khatamu ala al-qalbi was-sam'i, kalmar khatamu a larabci ana faɗarta ne ga abin da ya rufe zuciya da kuma abin da ya rufe kunne, banda abin da ya rufe ido. Zuciya ana cewa khatamallahu ala qalbihi, kunne ma ana cewa wa ala sam'ihim, amma ba a cewa khatamallahu ala basarihi, domin al-khatamu murfin zuci, murfin abin nan kenan, murfin zuciya da kuma murfin kunne, amma ba murfin ido ba. To amma shi murfin ido sai dai a ce da shi gishawa. To shi yasa malamai suka ce idan zaka karanta wannan ayar akwai inda dole sai ka yi waƙafi domin ma'anar ta fita. Da Allah ya ce katamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim, nan waƙafi ne, sukan ce da shi waqaful lazim. An gane ko? Katamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim, to sai ka tashi wa ala absarihim gishawatun, domin wawun din wa ala sam'ihim gishawatun wa ala absarihim gishawatun kai ba wawul adafi ba ne, wawul isti'nafi ne, ma'ana sabon jumla ce, jumlar baya ta riga ta cika, da ka jumla ce isti'nafiya, abin da ya biyo bayanta mubtada ne. Sai dai wani zai iya cewa me yasa za a yi mubtada da aljaru wal majrur, domin an ce wa ala absarihim, ala harfu jarrin, absarihim ismun majrur, wanda a ka'idar larabci ana yin jaru wal majrur ya zamo khabar, amma ba a yin sa ya zamo mubtada. To duk inda kaga jumla ta fara da jaru wal majrur ko ta fara da zarfu zaman ko zarfu makan, to ko da ka ganta a matsayin mubtada, to ba mubtada bace, khabarun ne muqaddam. Absarihim gishawa ay wa gishawatun ala absarihim, gishawatun ala absarihim. To amma a ka'ida ta larabci, kamar yadda malaman larabci suka faɗa, idan aka samu khabar ya zama zarf ko ya zama jar wal majrur, to dole ne ya taqaddam alal mubtada, sai ya gabato mubtada. Shine Ibn Malik yake wa nahwu indi dirhamun wali wa dar multazamun fihi taqaddumul khabar. Duk inda aka samu khabar ya zama jar wal majrur ko zarfu zaman ko zarfu makan, to dole ne ya gabaci mubtada. Da haka asalin zancen Wa gishawatun ala absarihim, amma sai aka ce wa ala absarihim gishawa. Ubangiji ya ce walahum azabun alimun azim, kuma azaba mai girma tana nan tana jiran su. Al-imam al-Qurtubi ya ce wa ajma'atul ummatu, al'umma sun yi ijma'i ala anna Allah azza wa jalla qad wasafa nafsahu bil khatmi, cewa Allah ya sifanta kansa da cewa yana rufe zukatan bayi, yana rufe kunnuwan bayi dan ya hana musu fahimtar gaskiya. An gane ko? Wa tabai ala qulubil kafirina, kuma yana rufe idandunan kafirai dan ya hana musu fahimta. Mujazatan li kufrihim, Ubangiji yana yin haka ne sakamakon kafircin su, ba wai dan ganin dama ba. Domin kada wani ya ce to dan me Allah ya rufe zuciyarsu, kenan ya zalunce su. Allah baya zalunci. Duk mutumin da kaga Allah ya rufe zuciyarsa, wani abu yayi wa Allah shi kuma ya rufe zuciyar tasa. Ba kawai ganin dama ne ya ce na rufe zuciyar wancan na buɗe zuciyar wannan ba. Ubangiji ya sanya sabubba ga dukkan wani abu da zai faru. In kai kaza kai kaza zan ma kaza, in ba kai kaza ba ba kai kaza ba ba zan ma kaza ba. To wanda yayi sai Allah ya masa, ba za ka ce Allah ya zalunce shi ba, ya masa adalci ne. Domin adalci shine in ka taka doka, doka ta yi aiki a kanka. To da haka malamai sun yadda da wannan cewa Allah yana yi, kuma yana yin haka ne sakamakon laifin da kafirai suka yi masa. Imam al-Qurtubi ya ce kama qala bal taba Allahu alaiha bi kufrihim. To sannan Ibn Kasir ya kawo hadisi a nan, hadisin Huzaifa ibn al-Yaman, Allah ya kara masa yadda. Hadisin yana cikin Sahih al-Bukhari. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce tu'radu al-fitanu ala al-qulubi kal hasiri udan udan. Zukata na bayi da kuke gani ana jarraba su da fitintunin rayuwa daki daki. Yau wannan fitinar Allah ya jeho maka ita zuciyarka, ya ga yaya za ka yi escape. Idan ka yi escape sai Allah ya sake jeho maka wata. Haka Allah yake jarraba bayi tun daga farkon hankalinsu har su bar duniya. Ba wani lokaci da ɗan adam zai zauna successfully lafiya ƙalau. Kullum kana cikin jarrabawa. Yau an jarabce ka da kasuwa, gobe in ka tsallake jarrabawar kasuwa, gobe sai a dawo jarrabawar gida a jarabce ka da wani ɗanka. In ka tsallake wannan jarabawar, gobe kuma sai a jarabce ka ta ɓangaren iyayenka. In ka tsallake wannan jarabawar, gobe sai a haka dai haka dai. To manzo Allah ya ce haka Allah yake jarrabar bayi lokaci bayan lokaci da fitintunu sala sala daki daki kamar zaram tabarma filla filla. Manzo Allah ya ce fa ayyu qalbin ushribaha, duk zuciyar da ta kasa jurewa da fitinar ta zo sai ta cin mata, nukitat fiha nuktatun sauda, sai ai mata ɗigo baki a jikinta, domin asalin zukatan bayi farare ne tas kamar farar takarda. To amma yanzu akwai mutumin da in aka buɗe maka zuciyarsa zaka ga tafi gawayi baki, saboda zunubi ya rina ta, ya canja ta. To shine manzo Allah ya ce asalin yadda zuciya take rikidewa ta yi baka, ko mu muna cewa wannan akwai bakar zuciya, saboda ana ɗiga masa tawada ta laifi, zuciyar tana tsotsa tana tsotsa, da haka da haka sai ta zama baka kirin, ko ina bakin ya kewaye ta. To shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa ayyu qalbin ushribaha nukitat fihi nuktatun sauda, wa ayyu qalbin ankaraha, duk zuciyar da aka jarabce ta da fitina sai ta ci jarabawar, fitinar bata cin mata ba, nukitat fihi nuktatun bayda, ita kuma sai a yi mata farin ɗigo, sai ta ƙara haske akan hasken da take da shi, hatta tasira ala qalbaini, da haka zukatan bayi sai su rikida su zama iri biyu. Ala abyad misl safa, wata zuciyar ta zama fara tas kamar farin dutse, irin kwan mayu ɗin nan da ake cewa, fala tadurruhu fitna. To irin wannan zuciyar duk wata fitina da za ta zo a rayuwa ba ta canja masu ita. Mutanen da zaka ga duk wata fitina Allah ya tsare su ya kare su, to irin masu farar zuciya kenan wanda suka ci jarabawar Ubangiji. Maza Allah ce ma damati samawati wal ardu, matakar sama da ƙasa tana nan, irin waɗannan ba sa canjawa. Wal akharu, ɗaya zuciyar kuma wanda mai ita fitina ta riga ta yi galaba a kansa, aswada, sai ta zama baka kirin, mardiyan marbadan, ta zama baka kirin kuma bakar a kife, kamar kwalba ka kifa ta, ƙofarta tana kallon ƙasa, gindinta ya dawo sama. Shine manzo Allah ce kalkuzi mujakhiyan, kamar kofi ko kwalba wacce aka kifa ta. To irin haka ne mai zuciyar la ya arifu ma'arufan, duk yadda ka nuna masa daidai ba zai iya fahimtar ka ba, wala yunkiru munkaran, duk yadda ka nuna masa ba daidai ba ba zai gane ba. Mutanen da sun maida son zuciyarsu shine kawai daidai, duk yadda mutane za su ce kaza ba daidai ba ne, shi a wajensa daidai ne. Duk yadda mutane za su ce to shine sai Allah ya sa mala'iku su rufe ta, sharrin da ke cikinta ba zai fita ba, alkhairin waje kuma ba zai shiga mata ba. To shine Allah madaukakin sarki ce kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksubun. Bari irin waɗannan zukatan zunubansu ne suka yi musu katutu suka rufe su.
Allah ya tsare mu. To wannan shine ƙarshen bayani da Allah madaukakin sani akan halin munafikai. Ba za ka iya ganewa ba, domin kai a ganin idan ka wani munafikin ma matsayinsa ya kai annabi, da ana samun annabta a cikin mutane, saboda yadda za ka gan shi da zaƙewa da zaƙalƙalewa. Kuma wani hikima ta Allah, hatta annabawa Allah ya ce ba su san munafikai ba, domin shi munafici akwai na zuci wanda shi ba ka da yadda ka iya kasan shi, domin zuciya sirrin Allah ne, shi kaɗai yake sanin me ke cikinta. Shi yasa Allah ya ce da annabi: wa mimman hawlakum min al-a'rabi munafiquna wa min ahli al-madinati maradu ala an-nifaqi la ta'lamuhum nahnu na'lamuhum. Ubangiji ya ce cikin wanda suke kewaye da ku na 'yan ƙauye da ma 'yan Madina akwai munafikai wanda sun yi riga sun yi katutu akan munafurci. Allah ya ce da annabi: kai ma baka san su ba, mu ne nan muka san su. A wata ayar Allah ya ce: walau nasha'u la arainakahum fala arabtahum bisimahum wa la ta'rifannahum fi lahnil qawl wallahu ya'lamu a'malakum. In mun ga dama sai mu gaya maka su, amma ba mu ga dama ba haka muka ƙyale su, saboda mu ne musu uzuri, muna ɗaga musu kafa, mu ne musu irin yadda suke mana shigo shigo ba zurfi. To shine Ibn Kasir ya ce atnaba fi zikrihim, Ubangiji ya tsawaita zance wajen bayanin su bi sifatin muta'addida, da sifofi masu yawa, kullum min hanifaqun, kowace daga cikinta in ka ɗauke ta a karan kanta ta isa ta zama sifa ta munafurci. Kama anzala surata bara'a fihim, kamar yadda Allah ya saukar da sura kacokan dan munafikai. Surorin munafikai guda biyu ne a Qur'ani: akwai suratul munafiqin as-sughra, akwai suratul munafiqin al-kubra. Suratul munafiqun as-sughra ita ce makociyar suratul juma'a, idza ja'aka al-munafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah. Suratul munafiqun al-kubra ita ce suratul tauba, wanda Allah ya tafaɗar halin munafikai a cikin ta: wa minhum man yaqulu idhalli wa minhum man yalmizuka fi sadaqat wa minhum alladhina yu'dhuna an-nabiyya wa yaquluna huwa udhun, kaza kaza kaza. Allah ya tafaɗar su. Da haka malaman ulumul Qur'an suna kiranta da suratul munafiqun al-kubra. To shine Ibnu Kasir ya ce a cikin game da munafurci, saboda sharrin munafurci, dan kuma a tona asirin munafurci, dan kuma a bayanin halayen munafukai dan mutane su ji su guje su, Allah ya saukar da sura guda biyu, suratul bara'a da kuma suratul munafiquna. Wa zakarahum fi suratul nuri, kuma a wani ɓangare na suratul nuri ma sai da Allah ya magana akan su. Wa ghayraha min suwari, da ma wasu waɗannan surori, ta'arifan, Ubangiji yayi haka ne dan fayyacewa da tallatawa li ahwalihim, da halayensu, litujita na badan anisanta, wa yajribu man talabbasa biha, kuma wanda ya sakaci virus din munafurci ya kama shi, to shi ma ya ji yayi sauri ya je ya samu magani dan ya warke. Faqala Allah ta'ala, sai Allah ya ce:
ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين.
Na'am.
يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون.
Allah ya ce wa minan nasi, lallai daga cikin mutane, mai yaqulu, akwai wanda zaka ji yana cewa amanna billahi, mu mun yi imani da Allah, wa bil yawmil akhir, kuma mun yi imani da ranar lahira. Ma'ana dai ya yarda da rukunnan imani a zahiri. Wa ma hum bimu'minina, amma duk da haka ba mu'minin ba ne ba. Saboda me? Saboda yayi imanin ne a zahiri banda a batini. Shi kuma imani ka'idarsa shine ka faɗe shi da baki, ka ƙudirce shi a zuci, kuma ka aikata shi akan gabbai. Al-imanu qawlun bil lisan wa i'tiqadun bil janan wa amalun bil arkan. Al-imanu ma waqara fil qalbi wa saddaqahu al-amal. Imani zuciya ta ƙudirce kuma ayyuka na zahiri su fayyace. Wannan shine imani. Da mutum zai faɗi kalmomin imani da baki amma bai yarda da su a zuciya ba, to wannan shine munafiki. Amma wanda ya faɗi kalmomin imani da baki ya yarda da su a zuciya, to kuma wannan shine tsantsar mumini. Shi kuma wanda bai yarda da kalmomin imani a zuci ba kuma bai faɗe su ba a baki, wannan kuma shine kafiri. Kaga mutane iri uku ne. Akwai wanda ya yarda da imani a baki da zuci, mumini. Wanda ya yarda da imani a baki banda zuci, munafiki. Wanda bai yarda ba da imani a baki da a zuci, kafiri. Da haka Allah subhanahu wata'ala na farkon yake so wanda zai yarda da imani a baki ya faɗa, sannan kuma ya yarda da shi a zuci, kuma ya tashi aiwatar bisa ga gabbai. To wannan shine muminin ƙwarai. Al-imam Ibn Kasir yake cewa an-nifaqu huwa izharul khairi wa israru sharri. Shi munafurci bayyanar da alheri a fili da kuma ɓoye sharri a zuci.
Yasa Allah yake yaquluna bi afwahihim ma laysa fi qulubihim, suna faɗa ne da bakin su amma bai kai zuciyarsu ba. Yaquluna bi alsinatihim ma laysa fi qulubihim, suna faɗa da harasansu abin da babu shi a cikin zuciyarsu. To da haka Ubangiji ya ce lallai daga cikin mutane akwai wanda suke cewa mun yi imani da Allah da ranar lahira amma ba mu'minai ba ne ba. An gane ko? To cewa daga cikin mutane wannan ya nuna kenan munafurci kadai a cikin mutane ake samun sa. Haka waɗansu malamai suka ce, kamar a aljanu kenan babu munafukai a cikinsu. Waɗansu malaman sun ce su aljanu nau'i biyu kawai ake da su a cikinsu, ko dai musulmai ko kafirai, amma babu tsaka-tsaki, yan raba kafa munafukai wanda su ne ba sa can ba sa can. Innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum wa idza qamu ila salati qamu kusala yura'una an-nasa wa la yadhkuruna Allah illa qalila mudhabdhabina bayna dhalika la ilaha ula'i wa la ilaha ula. Su munafukai ba musulmi ba ne ba kuma kafirai ba ne, yan raba kafa ne. Sun ɗauki wani kaso na musulunci shine furta kalmomin musuluncin da baki, sun kuma ɗauki wani kaso na kafirci shine ƙin yadda da musuluncin a zuci. To shi yasa ba sa can ba sa can. Wasu malamai suka ce su aljanu babu haka a cikinsu, su aljanu ko dai kafiri ne ko musulmi. Wa anna minna salihuna wa minna duna zalika wa anna minna almuslimuna wa minna alqasiduna, amma babu na uku. Faman aslama fa ulaika taharraw rashada. Wa isarfna ilayka nafaran min aljinni yastami'una alqur'ana falamma hadaruhu qalu ansitu falamma qudiya wallaw ila qaumihim munzirin qalu ya qaumana inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa musaddiqan lima bayna yadayhi yahdi ila alhaqqi wa ila tariqin mustaqim ya qaumana ajibu da'iya Allah wa aminu bihi yaghfir lakum min dhunubikum wa yujirkum min adhabin alim wa man la yujib da'iya Allah. Kaga biyu ne kawai, ajibu ko wa man la yujib, amma ba dan tsakiya. To haka wasu malamai suka ce, shi yasa aka ce wa minan nasi, daga cikin mutane, kaga ashe banda cikin aljanu. Amma waɗansu malaman suka ce a'a, ai da aljanu da mutane duk ɗaya ne, abin da ake samu cikin aljanu ana samu a cikin mutane, kai har ana samu a cikin sauran dabbobin ba. Domin Ubangiji ya ce wa ma min dabbatin fil ardi wala ta'irin yatiru bi janahihi illa umamun amsalukum ma farraqna fil kitabi min shay. Duk wata halitta da kuka sani tsarin ta kamar irin naku ne na mutane, akwai tsantsar musulmi, akwai tsantsar kafirai, akwai kuma munafukai, akwai talakawa, akwai masu kuɗi, akwai shugabanni, akwai mabiya, akwai ƴan binni, akwai ƴan ƙauye, illa umamun amsalukum. Haka wasu malamai suka ce. To amma dai ala ayyati hal, wannan ra'ayi na biyu shine ra'ayin da yafi inganci. To sannan kuma cewa wa minan nasi, abin da yasa Allah ya faɗi wannan, malamai suka ce saboda kalman nasu a larabcin Qur'ani tana zuwa da ma'anoni da yawa. Wani lokaci za a ce annasu ana nufin tsantsar musulmai, muminai, sahabbai. Wani lokaci za a ce annasu ana nufin tsantsar kafirai. Wani lokaci za a ce annasu ana nufin tsantsar munafukai. Wani lokaci za a ce annasu ana nufin duka. Domin a nan da Allah ya ce wa minan nasi, ko shakka babu munafukai ake nufi. Man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin. Cikin da abin da kalmar nasu take ɗauka akwai munafukai. To sannan a wani wajen Allah ya ce alladhina qala lahumun nasu innan nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imanan wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Wanda annasu suka ce da su, annasu a nan ana nufin kafirai. Innan nasa, lallai mutanen nan ma dai ana nufin kafirai. Qad jama'u lakum, sun muku taron dangi, fakhshawhum, ku tsorace su. Allah ya ce fazadahum imanan wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakeel. To kaga nan annasu ana nufin duk kafirai, nan kuma annasu ana nufin mu'minai. Amma a wani wajen sai Allah ya ce wa idza qila lahum aminu kama amana nasu, in aka ce ku yi imani kamar yadda sahabbai suka yi imani, annasu a nan kuma tsantsar mu'minai ake nufi. Da haka a larabcin Qur'ani nasu tana iya zuwa da ma'anar munafiki, nasu tana iya zuwa da ma'anar kafiri, nasu tana iya zuwa da ma'anar mumini, kuma nasu tana iya zuwa da ma'anar duka. Ya ayyuhan nasu in kuntum fi raibin min al-ba'th, kaga duka ake nufi. Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, duka ake nufi. Ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah, duka ake nufi. To kaga wannan kenan. Da haka Ubangiji subhanahu wataala a nan ya ba mu fa'ida ne daga cikin fa'idoji na ilimi a alƙur'anance dangane da kashe-kashen ma'anar kalmar nasu. Ubangiji madaukakin sarki ya ce yukhadi'una Allah. Me yasa aka ce su ba muminai ba ne tare da sun furta kalmar imani? Saboda yaudara Allah da suke yi.
Abinda ake nufi da yaudarar Allah, suna nuna a zahiri suna Allah ne, amma a baɗini ba na Allah ba ne. Wannan shine fassarar kalmar yaudara. Yaudara ka nuna a fili abu kaza, amma a ɓoye kuma ba haka ba, wannan shine yaudara. To amma cewa ana yaudara Allah, shin da gaske ana yaudara Allah? Shi Allah ba a yaudararsa. To amma me yasa a nan Allah ya ce ana yaudararsa? Saboda ana yaudarar bayinsa muminai. Shi mumini kayan Allah ne. In ka zalunce shi kamar Allah ka zalunta, in kai masa ƙarya kamar Allah kai wa ƙarya, in kai yaudari mumini kamar Allah kai yaudara. To sau da dama Allah sai ce in kai wa muminai shi kaiwa. Inna Allah yudafi'u anil ladina amanu, domin Allah shi ke tare wa muminai faɗa. Da haka a nan ana nufin suna yaudaran muminai. A ina suke yaudaran muminai? Wa idza laqul ladina amanu qalu amanna wa idza khalu ila shayatinihim qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un. Wa idza laqul ladina amanu qalu amanna wa idza khala ba'dhum ila ba'dhin qalu atuhaddithunahum bima fataha Allahu alaykum liyuhajjukum bihi inda rabbikum. Suna yaudaran muminai. In suka ga muminai sai su ce ai mu ma muna tare da ku, amma da an rabu kuma sun je wajen kafirai sai kai rabu da su da Allah, zura su kawai muke yi, ya za mu biya wa'ancan? Ina fata an gane. To da haka yaudarar muminai da suke yi shine Allah ya ari faɗan sai ya ce suna yaudara Allah. Wallazina amanu, abin nufi suna yaudarar muminai. Wa ma yukhadi'una ko wa ma yakhda'una, kuma da dai ba kowa suke yaudara ba illa anfusahum, sai kawo kansu, wa ma yashuruna, amma ba su sani ba. Me yasa Allah ya ce kansu suke yaudara? Saboda sakamakon yaudarar a kansu zai komo, a kansu zai kare. Man amila salihan fali nafsihi wa man asa'a fa alaiha. Idan mutum yayi mai kyau kansa, in yayi mara kyau kansa. To da haka sai a ce duk abin da kai kai wa kanka, in mai kyau ne zaka gani, in mara kyau ne ma zaka gani. Wannan yaudarar da suke kansu suka yi wa, ba su yaudari kowa ba, domin sakamakon yaudarar yana nan yana jiran su a lahira. Allah madaukakin sarki zai hukunta su da wannan. Sai Allah ya ce mu cika aya ɗaya sai mu tsaya.
في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون.
Allah ya ce fi qulubihim maradun, a cikin zukatansu akwai cuta. Cuta a nan malamai suka ce shine shakka game da addinin musulunci. Su ba su yarda da addinin musulunci 100% ba, shi yasa suke wannan raba kafar, shi yasa suke wannan tsalle-tsalle, wanda shi kuma addinin musulunci babu shakka a cikinsa, Qur'ani babu shakka a cikinsa, Annabi sallallahu alaihi wasallam babu shakka tattare da shi game da saƙon da ya zo mana da shi. Tun a farkon sura Allah ya faɗa zalikal kitabu la raiba fihi. To amma su duk da haka fi qulubihim maradun, suna da cutar shakka a zukatansu. Wannan ayar ta tabbatar da cewa zuciya tana da ciwo, domin kalmar marad ana nufin ciwo. To ciwon zuciya iri biyu ne, akwai almaradul hissi, akwai almaradul ma'anawi. Akwai cuta da ido ke iya gani na zuciya, wanda idan mutum yana fama da ciwon zuciya in ya je aka gwada shi za a ce ko dai zuciyarsa ta kumbura, ko ta yi wani rauni, ko ta huje, ko makamancin haka. Wannan almardul hissi, ciwon zuciya da ido ke iya gani kenan. Akwai kuma almardul ma'anawi, ciwon zuciya da ido baya gani. Ciwon zuciya da ido yake gani ya fi sauƙi, amma mun fi tsoronsa, amma ya fi sauƙi. A ce zuciyarka ta yi heart attack, ko kana da kitse a zuciyarka, ko zuciyarka ta kumbura, ɗan adam ya fi tsoron wannan, domin wannan yana sa rayuwarka ta shiga cikin haɗari, a koyaushe za ka iya mutuwa. Shine sai a ce an samu heart attack. To amma a zahiri ciwon da zuciya take wanda ido baya gani ya fi haɗari, domin duk abin da ɗan adam baya ganin sa ya fi zame masa matsala. Saboda sauƙin wancan shine Allah ya bawa likitoci su kula da shi, saboda yana da sauƙi. Saboda matsalar wannan da haɗarinsa sai Allah ya bar shi a hannun annabawa da kuma malaman addini. Ciwo ne wanda na'ura ba ta isa ta nuna maka shi ba, amma kuma zuciya tana da shi, kamar ciwon girman kai. Ciwo ne daga cikin ciwukan zuciya. In fi sudurihim illa kibr, ba komai ne a zuciyarsu ba sai girman kai. Wannan ya nuna a zuci girman kai yake. Akwai ciwo na munafurci, akwai ciwo na ƙyashi, akwai ciwo na mugunta. Duk wannan ciwuka ne na zuciya, amma likita bai isa ya gano su ba da na'ura. Allah sai dai ya ce maka kaza da kaza da kaza yana daga cikin alamomin girman kai. To da ka ji ka san ciwo, akwai ciwon zuciya na girman kai a zuciyarka, ya za a yi ka warke? Sai ka zo ka bi Allah, ka bi ma'aiki, ka yi abin da shari'a ta ce, sai Allah ya warkar da kai. Waɗancan ciwukan da muka faɗa muka ce suna da sauƙi, Kamar kitson zuciya, kamar kumburin zuciya wanda likitoci suke ba da ƙwaya a sha a warke. In ka mutu da waɗannan ba za ka shiga wuta ba in dai kana da imani, bal ma sai su zama kankarar zunubi a gare ka, ka shiga aljanna. Amma su kuma waɗannan matsalar su, in ka mutu da su wuta ake tafiya direct. Yanzu mutum ya mutu zuciyarsa da girman kai daidai da ƙwayar zarra, wuta zai je. Manzo Allah ce la yadkhulul janna man kana fi qalbihi mithqalu habatin min kibr. Ba zai shiga aljanna ba wanda a zuciyarsa akwai daidai da ƙwayar zarra na girman kai. To kaga ko duk abin da zai hana ka shiga aljanna ai yafi hadari akwai wanda shi akan wanda shi ba zai hana ka ba. Da haka Ubangiji ya ce fi qulubihim maradun, matsalar waɗannan mutane wato munafikai kenan, a zuciyarsu ne akwai ciwo. Fazadahum Allahu marada, sai kuma Allah ya ƙara musu wani ciwon akan wanda suke da shi a da. Wannan ya nuna shi ma kansa kafirci yana ƙaruwa kamar yadda musulunci yana ƙaruwa, kamar yadda imani yana ƙaruwa. Ayoyin da suke magana akan ƙarin imani suna da yawa, in mun zo muhallin su za mu kawo, amma wannan ɗaya ce daga cikin ayoyin da suke magana akan ƙaruwar kafirci. Fazadahum Allahu marada. An gane ko? Ubangiji madaukakin sarki ce wa yamudduhum fi dughyanihim, Allah yana ƙara musu haɓaka a cikin kafirci. Fa amma alladhina fi qulubihim maradun fazadatuhum rijsan ila rijsihim wa matu wa hum kafirun. Da haka kafirci yana ƙaruwa a zuciya kamar yadda imani yake ƙaruwa. Ubangiji madaukakin sarki ya ce walahum azabun alimun, kuma azaba mai raɗaɗi tana nan tana jiran su, bima kanu yakzibun, saboda abin da suka kasance suna yi na ƙarya. Bisa ga kira'ar Asim ibn Abi Najud al-Kufi yakzibuna, amma a kira'ar Nafi wanda dukkanin su kira'o'i ne saba'iyyan mutawatirai, bima kanu yukazzibuna. A larabci ko akwai bambancin yakzibu da yukazzibu. Yakzibu yana ƙarya a cikin maganganunsa da shi da mutane, amma yukazzibu yana ƙaryata maganar Allah, yana ƙaryata maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai malamai suka ce munafikai duk biyun suke yi, domin alqira'atani kar riwayatayn, biyun suke. Munafiki yana daga cikin ɗabi'unsa ƙarya a maganganunsa na yau da kullum. Duk mutumin da kaga ya fiye ƙarya a maganganunsa na yau da kullum, to akwai alamar munafici a tare da shi. To haka nan munafiki yana daga cikin ɗabi'unsa in an ce Allah ya ce ban yadda ba, ko bai faɗa da baki ba aikinsa ya nuna yana da ja. In an ce manzon Allah ya ce yayi turjiya, ko bai faɗa da baki ba aikinsa ya nuna. To kaga yakzibu wa yukazzibu. Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon nisanta ta. Sai Allah ya.